Duba, Allah sun ce wai ya kamata a ƙaro miki abokin zama.
Me kace? Abokin zama? A nan gidan?
Eh mana.
Wani irin magana don Allah kake faɗa ne ka mai gida?
To, abu ne wanda iyaye na suka ga ka tsara. Ko dai ake zauna tukunna mun tukun ko ba ka Daga zuwan abu kuma ne kin zo kin tashi kin tada hankali.
Wallahi. Dole zan tada hankali na, mai gida, a wannan lokacin da wasu suna shigo za su raba ta da mijin. Ne ne ba na a rayuwar nan.
Ake riga kin san mariga mun zama da yayi, ko ba ka wani ba?
Ko da mu zama, amma me amfanin ƙaro wata? Ne ne ba na maka.
To, kin san da ba zan bijire wa iyaye na ba ko? Ko ba ka wani. Yanzu abin da nake so da ke, ya kamata ki fara shirye-shirye ɗaki na baya, ke kamata ma ki je ki share.
Wallahi ba za ta sabu.
Wani kawai da ake kin gane. Da ki da Allah ki kawo mun abin da insha Allah dama a gaje nake. Sauri mana.
To, ina zuwa mana. Malam.
Da mata kawai daga abu kawai ku zo ana ta wani ya buɗe ki gama haka ne sai ki ta wannan ke ta ke ta.
You don't know. You don't know why it's going on.
Allah ki sauri da Allah.
Ina zuwa mana, yallaɓai. Mai gida ran gida. Me za a yi kishiya? Dole ma maganin ma in ka kalla ma mace ma wallahi ko sha'awa ma ba za ta ba.
Jesus!
Are you playing? What type of playing is this? This is playing.
Wannan ruwan fa?
Lemo ne fa. Mai sanyi na kawo ma.
Bismillah.
You don't know. You don't know why it's going on.
To gida ki taɓa kawo mun ruwa mai daɗin wannan ba.
Wai da gaske?
Wallahi.
Amma na gode sosai. Za ka gani. Sai malam ba zai ma ƙarya ba, wallahi ya shi ne. Ai dole magani ya kai. Kuma ma zan ba. Ya za a ce na riga na kama gida ni da yara a ce wai za a fara mun wata. Wallahi ba za ta so ba ta.